Mijin Matacciya, babi na 30. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya saka hancin motar zuwa cikin gidan. Shi kuwa Ben alama ya rinƙa yi wa sauran da baki, wai oga ne fa da kansa a wannan motar. Yana ƙoƙarin fitowa daga cikin motar bayan yayi fakin, securities ɗin suka ƙaraso suna yi masa sannu da zuwa da taya shi murnar bayyanar Aryan, wanda ya fito riƙe da school bag ɗinsa. Ciki suka shiga, ya wuce part ɗin shi, Aryan na bin biye da shi a baya. Yana bedroom yana wanka su Hajiya suka shigo. Dukkaninsu sashen Khalil suka shiga, har Hanan ɗin. Ganin Aryan aka shiga yi wa juna barka da taya juna murna. A lokacin Hanan ta je ta yi masa wanka, ta sako masa ƙananan kaya. Har lokacin suna part ɗin Khalil a cikin falonsa. Sai ciye-ciye ake yi cikin farin ciki. Khalil ta kalla yana sanye da jajjayen kaya masu kyau da juice a hannun shi yana kurɓa. Kan cinyar Khalil Aryan ya je ya haye ya zauna. Ana shan hira. Oh, wai yau su ne cikin farin ciki haka? Kamar ba su ne kwanaki 2 da suka gabata suke cikin damuwa da zubar da hawaye ba. Raba dare suka yi a ɓangaren Khalil, don ita kam Hanan sai ma tafiya ta yi ta bar su lokacin ƙarfe 11 na dare. Wanka ta samu ta yi da ruwa mai ɗan zafi, sannan ta saka rigar baccinta ta kwanta. Su Hajiya kuwa har wurin ƙarfe 1 na dare suka kai. Daga bisani suka tafi suka bar Khalil da Khalid. Kallon Khalil Khalid yayi ya ce, "Malam, ni zo ka nuna min nawa makwancin, ni ma in je in saka haƙarƙarina, don gobe asubanci zan yi in bar garin nan. Wallahi hutun kwana ɗaya kacal suka bani. Ga bedroom nan kana gani, ka je ka kwanta mana." Khalil ya faɗa yana nuna masa da hannun shi. "Don Allah ni ka kai ni ɗakin da zan kwana. Ya za ka nuna min master bedroom don wulaƙanci? Idan matarka ta zo fa, ka san kai babban mutum ne, sai dai a biyo ka. To ni dai bani da wani ɗakin idan ba wannan ba." Tashi Khalid ya yi yana ƙoƙarin cire rigar jikinsa, ya nufi cikin ɗakin yana faɗin, "Ni dai na shiga ciki, idan za ka takura kuma sai ka buƙaci ɗakin matarka." Banza Khalil ya yi da shi, ya ci gaba da danne-dannen wayar shi. Bayan wasu mintuna da shigar Khalid, shi ma ya tashi ya shiga. Kwance ya samu Khalid yana waya da matarsa Munirat, sai wani laƙwanƙwashewa juna murya suke yi, tamkar saurayi da budurwa. Gefen gadon ya samu ya lallaɓa ya kwanta kanshi, yana ɗan sara masa. Allah sarki Ramlat, yanzu da tana raye, da shi ma yana da gata irin gatan da duk wani magidanci yake samu idan har ya amsa sunan ɗan gata a wurin matarsa. Abubuwa ne suka shiga dawo masa tamkar yau ne suka faru. Tuno lokacin da suke samari ya shiga yi. Khalid haka zai raba dare yana waya da budurwa, shi kuma abin da bai iya ba kenan. Dan sam bai da jimirin yin waya sai idan ta zama dole. Amma zai iya wuni yana chatting ta waya, ya fi yi masa sauƙi akan yayi akan magana. Yana ta tunane-tunanensa, shi dai a haka bacci ya ɗauke shi, ya bar Khalid yana ta fama. Da yake rabon da ya samu bacci mai daɗi tun gabanin sace Aryan, shi yasa yau ya nutsu yayi daga shi har Khalid ɗin da yake ta kurin zai yi asubanci, duk makara suka yi, don har aka fito daga masallaci ba su sani ba. Ko da Khalil ya farka, tuni gari ya yi haske fayau, sai dai shi nasa ɗakin kamar dare. Fitilar ɗakin ya kunna, ya miƙe ya shiga bedroom ya yi wanka. Sannan ya yi brush da alwala ya fito riƙe da ɗan ƙaramin tawul yana sake goge jikinsa. Khalid, to sai ka tashi, ai ka yi sallah. Ko har yanzu ana nan dai hali bai canza ba? Ka raba dare kana soyayya kuma ka kasa tashi sallar asuba. Kana ta cika bakin asubanci za ka yi. Waye waye, ni dama kawai jin ka nake yi ai. Tashi Khalid ya yi ya wuce cikin bedroom. Sai da ya yi wankan shi ma sannan ya fito. Saboda a son samun shi yana yin sallah zai wuce. Jam'i suka yi duk da sun makara. Bayan sun idar, Khalid ya ce, "Ranka ya daɗe, ni baka ƙarasa sanar da ni abin da ya faru ba jiya."
Ina gama waya na ga har kayi bacci. Khalid, wallahi yarinyar nan a ɗaki ta saka ni ashe wai wayo za ta yi min, ta ce Aryan yana can ciki, ashe ƙarya take yi. In taƙaice maka dai labari dai, wallahi naked ta yi a gabana. Da ƙyar na ƙwaci kaina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai wasu matan hatsabibai ne nake faɗa maka. Makirci dama ta shirya, sai dai Allah ya ci gaba da tsare ka daga sharrinsu. Amin Khalid, ni wallahi na rasa gane da me nafi sauran maza da kowacce mace ke kawo min farmaki. Kaga idan ofis naje suna biye da ni, idan ƙasar na bari suna biye da ni, duk inda naje suna bi na. Ni wallahi mulkin nan duk ya ishe ni, bai da wani daɗi ko kaɗan, sai tarin stress da wahalhalu. A'a, ka daina faɗin haka, mulki fa Allah ke baiwa wanda ya zaɓa kuma ya so. Kai dai ka ci gaba da addu'a. Amma ya kamata ka ɗauki mataki akan yarinyar nan gaskiya, ko don saboda gaba. Eh, akwai matakin da zan ɗauka, amma ina so ne in yi magana da lauya ɗina first, in ya so sai in ji shawarar da yake ganin ya dace mu bi. Mu ɗauka. Wayar shi ya ɗauka yana duba time, ƙarfe 6:30. Text ya tura wa Hanan akan ta kawo wa Khalid breakfast, tafiya zai yi. Allah ya so ta tashi kuma wayar ta a kunne take. Sauka ta yi zuwa kicin, ta samu John na ta aiki yana soya dankali. Sannan gefe ɗaya yana haɗa vegetable sauce. Ɗiban wanda ya tsame ta yi, sannan ta harhaɗa masa sauran kayan tea, ta ɗauka ta haura sama. A bakin ƙofa ta jira bayan ta yi knocking, domin har yanzu bai buɗe ƙofar ba. Fitowa ya yi ya zo ya buɗe mata, ta wuce ciki yana biye da ita. Kan dining table ya nuna mata ta je ta ɗora kayan. Sannan ta juya ta ɗan kalle shi, yana ƙoƙarin kunna TV da remote a hannun shi. Ina kwana? Lafiya lau. Juyawa ta yi za ta fita, ta ji muryar Khalid yana cewa, "Madam, mun sa ki fitowa da sassafe ko?" La, ai babu komai. Ina kwana? Suna gama gaisawa ta yi waje, domin Khalil sai ɗaɗɗaura fuska yake yi, don baya son Khalid ya yi masa ɓaramɓarama ya jawo masa raini. A ranar su ma su Hajiya suka tafi Gombe. Duk da an ga Aryan, Khalil bai fita ba, don Dr. Al'amin har gida ya zo ya duba shi, ya ce ya ɗan bari tukunna har sai ya ƙara warwarewa. Manema labarai da 'yan jarida har gida suka biyo shi suka ji ta bakinsa dangane da ɓatan Aryan da kuma yanda aka yi aka gan shi. Bai fito fili ya sanar da su yanda aka gan shi ba. Kawai dai ya ba su tabbacin cewa masu yin garkuwa da mutane ne suka sace shi, kuma yana kan yin bincike don gano ko su wane ne. Bayan tafiyar 'yan jarida, ya kira Emma ya sake tare shi da tambayoyi. Domin Aryan ya ce wani ne mai kama da Emma ɗin ya zo ya kama hannun shi, ya kai shi mota. To shi kuma wannan ɗin yake son gano ko waye, saboda yanzu duniya ba abar yarda ba ce. Kana tare da mutum sai a iya haɗa baki da shi a cutar da kai. Sai da ya gama yi wa Emma tambayoyi masu kaɗa masa 'yan hanjin cikinsa, sannan ya sallame shi ya tafi. Yana fita ya danƙo kunnen Aryan guda ɗaya har cikin bedroom ɗin shi. Belt ya ɗauka yana tambayar shi, "Nan gaba za ka ƙara bin wanda baka sani ba? Za ka ƙara bin mutumin da baka san ko waye ba?" Girgiza kai Aryan yayi yana faɗin, "Allah Daddy, ba zan sake ba." Zane shi yayi, sannan ya sake shi cikin faɗa ya ce, "Get out of here, wawa kawai." Fita Aryan yayi yana kuka ya tafi wurin Hanan. Bata taɓa ganin sa yana kuka haka ba sai yau tunda ta zo gidan nan. Ɗaukar sa tayi ta fara lallashin sa tana tambayar me ya saka shi kuka. "Uncle ne ya zane ni." Gwalalo ido Hanan tayi. Dama Khalil yana dukansa? To ashe dai duk soyayyar yana ɗaukar mataki. Rarrashinsa ta ci gaba da yi har yayi shiru, bacci ya ɗauke shi. Tana can wurin Umma suna hira, Aryan ya sauko ya zo ya hau jikinta. Duk jikinsa zafi alamar zazzaɓi. Ɗaukar shi tayi ta nufi sashen uban da shi. Samun shi tayi zaune da laptop ɗin shi kan glass table a gaban shi yana aiki. Wannan mutum dai ko shine agogo sarkin aiki sai haka.
Don ko da yaushe cikin aiki yake. Ɗaga ido yayi ya kalle su ita da Aryan, wanda ya kwantar da kai a kafaɗarta. Ka taɓa jikin Aryan ka ji, kamar zazzaɓi yake yi. Miƙa hannu yayi ya karɓe shi. Na zane shi ne, shi yasa wataƙila zai yi zazzaɓin. Shiru tayi bata ce komai ba, ta tsaya tana kallon su. Yana ta tattaɓa jikin Aryan yana faɗin, "I'm sorry lovely son, zazzaɓi ne ko? Bari in kira dakta ya zo ya baka magani ka ci magani. Ka ci abinci?" Bai ci abincin ba, yanzun nan ya tashi. Hanan ta bashi amsa don ta san Aryan cewa zai yi ya ci, saboda baya son cin abinci. Ok, je ki kawo masa. Fita ta yi, shi kuma ya kira Dr. Al'amin. Ita dai tana ta mamakin Khalil saboda a tsananin son da ta ga yana yi wa yaron, to bata taɓa tsammanin wai zai iya saka hannu ya dake shi ba. Zazzaɓin kwana 2 Aryan ya yi, sannan ya koma school domin ya warke garau. Haka shi ma uban ya warware domin har ya soma fita ofis. A ranar da mummunan labari ya same ta, wai wata matashiya ta kai Khalil ƙara babbar kotu akan yunƙurin yi mata fyaɗe a daren ranar Larabar da ta gabata. Wannan abu da me yayi kama? Rasa abin da za ta yi ta yi kawai, sai ta nemi wuri ta zauna nan cikin falonta ta yi tagumi. To shin da gaske ne ko dai sharri ne kawai wannan matar take ƙoƙarin yi masa? Don duk da cewa ita bata wani zauna tare da shi na tsawon lokaci ba, amma sai ta ga kamar bai da lokacin aikata hakan. Shiru dai ta yi da bakinta, bata ce komai ba, sannan kuma babu wanda ta faɗawa. A haka Aryan ya shigo ya same ta, ya dawo daga makarantar yamma, wato Islamiyya, wadda shi a gida ake yi masa tashi. Kafin ka ce me, tuni labari ya karaɗe kafafen yaɗa labarai. Wai Khalil ya yi yunƙurin yi wa Yasmin fyaɗe a gidanta da ke can Zuba. Nan fa waɗanda ba su san shi ba suka fara Allah wadai da shi, waɗanda suka san shi kuma suka fara ƙaryatawa. Suna cewa wannan sharri ne kawai irin na wasu matan marasa tsoron Allah, amma Khalil ba zai aikata haka ba. Don haka wannan labarin bai da maraba da kanzon kurege. Khalil kam shi ba ma ya ƙasar, don haka bai ma san abin da yake faruwa ba, yana can babban birnin ƙasar Koriya. Khalid ne ya ci karo da posting ɗin a Instagram, shi ne ya yi gaggawar kiran Khalil yana tambayarsa. Murmushin takaici Khalil ya yi, zuciyarsa na tafarfasa saboda ɓacin rai. Wallahi wannan karon sai na nemi haƙƙina a wurin yarinyar nan. Text message fa ta yi min Khalid cewa in je in karɓo Aryan, wai yana wurinta. Kuma kar na tafi da securities saboda wani dalilinta marar amfani. Kuma na yarda na tafi a hakan ni ɗaya. Ta je ta yi ta kaiwa ƙarar, don Allah kar ta fasa. Amma ni ma yanzu za ta ga the other side of me. Kit ya kashe wayarsa cike da ɓacin rai, saboda ya san zubar masa da mutunci kawai Yasmin ke son yi. So take ta goga masa baƙin fenti a banza. Gashi 'yan midiya sam ba su iya ɗaukar abu ba, sai a yi ta maida shi kamar na gaske, a yi ta yaɗa shi ko'ina. Ana nuna ka kamar watan Ramadan. Tamkar Khalid ya buɗe ƙofar kiran Khalil. Nan fa 'yan uwa da abokan arziki suke ta go-slow ɗin kiransa, daga kiran wannan ya shigo sai na wannan. Bai ɗauki kiran kowa ba sai na Anty Saudat, babbar yayar shi, wacce yake bi. Yana ɗagawa ya ji ta rufe shi da faɗa tana cewa abin da yayi ya kyauta kenan? Yanzu ya dace da girmansa da komai a rinƙa buga labaransa a jaridu da mujallar ƙasar nan cewar yayi yunƙurin ketawa mace haddi. Faɗa Anty Saudat take yi ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Da yake ita ma mafaɗaciya ce, akwai faɗa babu laifi. Kwata-kwata ta ƙi ta bar shi yayi magana, sai zuba masa ruwan masifa take. Dama shi ma to a fusace yake, don haka ya katse kiran don ta cika masa kunne da faɗanta. Sake kira ta yi tana jin ya ɗaga ta fara faɗin, Ibrahim, ni kake kashewa waya? Ni ka katse ma waya saboda na kira ka ina faɗa maka gaskiya? To.
To dan me zaki kira ni ki saka ni a gaba kina wani yi min faɗa kamar ƙaramin yaro? Ba za ki tambaye ni ki ji abin da ya faru ba? An ƙi a tambaye ka ɗin. To kar Allah ya sa ki tambaya ɗin. Duk abin da kika ji a kaina an ce haka ne, shikenan ko? Ka je ka yi fin haka ma. To masu sauraro.